أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان.
To muna nan cikin abin nan Suratul Baqara, a ƙarshen abin nan kisa Bani Isra'ila, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
To Allah ya ce bayan ya an ƙare magana abin nan kisa a Shamuilu da kuma abin nan jagora na Daluta, bayan an ƙare ta Allah ya ce tilka almazkurat, wayannan kisa da aka ambata, wato wayannan abubuwan da aka ambata mana a hakami na hukunce hukunce, ayatullahi, ayoyin Allah na nataluwa, muna karanta ta, aina kusuwa alaika ya Muhammad, muna karanta ta gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bil haqqi, da gaskiya, ay bil jiddi, muna karanta maka ita wato da ƙoƙari, wato da ƙoƙari ƙwarai da gaske, wato muna karanta maka ita da gaskiya sosai da sosai. Wato muna baka wannan labari bil haqqi, da gaskiya, ay bil jiddi la bil hazali, da gaskiya ba da wargi ba. Wa innaka laminal mursalin, lalle lalle kai kana cikin manzanni. At-takidu wa bi inna wa ghayriha raddu li qawli kufari lahu. Kun ga wannan raddi ne ga magana da kahirai ke faɗa mai lassa mursala, kai ba manzo kake ba. Allah ya ce innaka laminal mursalin. Wa ja'alahu aidan wasilatan, kuma ya sanya wannan ya zama tsani ta'allaka bima qablaha, wanda ta rataye da abin da a bayanta, ma qablaha bima ba'daha, abin da a gabaninta ya haɗu da ya rataye ga abin da a baya ne. Wa zalika anna al-ahkam ash-shar'iyya kullaha, abin da ya sa duk hukunce hukuncen shari'a dukkanta, wato kullaha, duk hukunce hukuncen shari'a, wasala ila nasi, ta sadu zuwa ga mutane, bi wasitati rusuli, ta wasiɗan manzanni sallallahu alaihi wassalatu wassalam, min Allah Tabaraka wa ta'ala, daga Allah. To zikira bil ayati qabla hadi, an ambata cikin ayar da ta gabaci wannan, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min mursalin, lalle annabi mu yana cikin manzanni, alladhina ja'u min Allah bil ayati, wanda sun ka zo daga Allah da ayoyi bayanannu, wala ahkam shari'a, kuma da hukunce hukunce na shari'a. Allah kai mana muwafaqa wajen lizimta hukunce hukuncenka na shari'a bakin gaskiyar mu, bakin abu, saboda rahamarka ka ansa mana addu'o'in mu. Tilka rusul.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
To tilka mubtada'un, wato ar-rusulu sifatun, wal khabru faddalna ba'dahum ala ba'd. Tilka, wato wannan, tilka rusulu, wayannan manzanni da muka ambata, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasunsu akan wasu. Wato Allah da hikima yake har da manzanni ne ba girman su guda ba. Ya dai gabata ayoyin Ƙur'ani kun san ba guda na ba, wata aya ta yi wata daraja, wata sura ta wata sura daraja, kamar wanda ya faɗi shi Ƙur'ani a cikin wannan karatu namu. To su ma manzannin da ka zuwa da Alƙur'anin daraja su ba guda ba, wani ya ɗara wani daraja. Wato kowanne faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi, bi takhasisi bi manqabatin, kowane manzo mun keɓe shi da wata daraja ta musamman wadda take laisar da gairihi, babu ta ga wani ne. Minhum man kallama Allah, cikin manzanni akwai wanda Allah ya yi magana da shi, Bai aiko kowa ba, babu kowa tsakanin su kan Musa, kama Annabi Musa. Kun ga wannan nau'in daraja ne da Annabi Musa yake banta da shi, shi kadai a cikin manzanni. Wa rafa'a ba'dahum, kuma Allah ya ɗaukaka sashen su, wato ya ɗaukaka sashen manzanni kamar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam darajati, da darajoji. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗaukaka da darajoji ba guda. Shi Musa kun ji da daraja guda ya ɗaukaka da magana da Allah ya yi da shi, amma shi annabi mu da darajatin, darajoji da yawa ya ɗaukaka ala gairihi, akan wani ne. Bin na ɗaya, bi umumin da'awa, shi da'awa ta yi ta gama duk duniya gaba ɗaya. Na biyu, wa khatamin nubuwa, shi ya annabi na ƙarshe, shi a cikon annabawa. Na uku, wa tabdilu ummati ala sa'ir umam, an fifita al'umma ta akan sauran al'umma, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi. Sannan wal mu'jizatil mutakathira, an bashi mu'jizoji, mu'jiza mu'jiza daban-daban, mutakasira, masu yawa. Na huɗu, na biyar, wal khasa'isul adida, akwai abubuwa da yawa da Allah ya hana mu annabawa, shi kuma sai ya bashi. Kun ga shi darajoji ne yawa gare su. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, Isa dan Maryam shi ma mun ɗaukaka shi, mun bashi hujjoji bayyanannu. Wa ayyadnahu, mun ƙarfafa shi, qawwayna bi ruhil qudus, mun ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki, wato Jibrilu. Kana yasiru ma abu haisu sara, shi annabi Isa inda ya shahara Jibrilu na tare da shi. Duk inda kaga Annabi Isa, Jibrilu na nan tsaye wurin, ko ina ne. Shi kuma kun ji tashi daraja da ya dara sauran annabawa da ita. Sauran annabawa Jibrilu bai zuwa wurinsu sai an ba shi sako an ce te ka kai musu, in ya kawo shi kenan. Amma Annabi Isa, Jibrilu na nan tare da shi, ko ina Annabi Isa yake, Jibrilu na nan wurin, har ko yaushe suna nan tare da shi. Kun ga shi nashi abin da ya bambanta da shi kenan. Walau sha Allah hadan nasu jami'a, inda Allah ya so a hadayan nasu jami'a, shiryar da mutane baki ɗai, to da ya shirya su. Da maka tattalar ladina min ba'dihim, mutanen nan da a bayan wucewa annabawa da ba su yi yaƙi ba, ai ba da rusul, bayan wucewar manzanni, ai umamuhum, al'ummar su da ba su yi faɗa da junansu ba, min ba da ma ja tumur bayyana to, bayan dalilai bayyanannu ta zo musu daga Allah subhanahu wata'ala, la li ikhtilafihim, saboda sabanin su, wa tadlil ba'dihim ba'dan, da kuma abin nan batawar da sashe suka wa sashe. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani, lima ishata lima shi'ati zalika, don Allah haka ya so. Allah ya so wannan sabanin tsakanin mutane da mutane zai riƙa aukuwa. Wa minhum man amana, cikin mutane akwai wanda suka yi imani, ai sabata ala imani, akwai wanda sun tabbata ga imaninsu. Wa minhum man kafara, cikin su akwai wanda suka kafirta, kanu nasara, kamar nasara ba da masihi, bayan wucewa almasihi. Walau sha Allah makatatalu, inda Allah ya so kada su yaƙin da ba su yi ba ta akidun, walakin Allah ya fa'alu ma yuridu, sai dai Allah yana aikata abin da ya ga dama, min tawfiqi man sha'a, shi muwafaqa ga wanda ya so, wa khizlan man sha'a, ya tabar da wanda ya so. Wa zalika al-ikhtilaf wal iqtital, wannan saɓani da wannan yaƙe yaƙe duk ya faru bi iradatin Allah ta'ala, da kaddarawa Allah, wa mashi'atihi, wato mashi'ar Allah da ita ne ko ganin wannan saɓani da kaddarawa ta, ba wai suna yi ba da sanin Allah ba, duk Allah shi ya kaddara a yi wa'annan abubuwa. Amma dai na ƙwarai ya yarda da shi, wanda ya ce shari'a ta bata yarda da shi ba, to bai yarda da shi ba. Allah ya gafarta mana, ya ƙara mana imani da tsoro ne. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayan Allah wanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ɗiba ku ce sadaka cikin abin da muka azurta ku, isti'dadan li muqabalati alladhina yukhalifunakum, don ku yi tanadi, ku shirya don muqabala da waɗanda ke sassaɓa muku, yuqatilunakum, suna yaƙa ku. Wato kun ga ya akwai magana jihadi, dole sai akwai magana kuma taimakawa da juna, wato sashi ya taimaka ma sashi, kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon abin da yaka iyawa. In ba da irin haka nan ba, jihadi ba zai yi ba.
Wato izuwa sunnatullahi, don wannan shine sunna Allah fil madi, ga lokacin da ya wuce. Wala tazalu mustamirra, wannan sunna ba za ta gushe ba, tana nan ta tabbata mustamirra, mai dogewa, baina mu'minina wal kufari, tsakanin mu'minai da kahirai, min abin min akhtilafin waqti tali, na saɓani da yaƙi tsakanin musulmi da kahirai. Wannan bai gushewa fil hayatid duniya, cikin rayuwar duniya, wannan bai gushewa har abada, ko ina zaka ji irin wannan. To ku ɗibi dukiyarku ku ba su a sadaka don tanadin wannan, min qabla an ya'ti yawmun, kamin wani ne ya zo, la bai'un fihi, babu fansa ciki ne, ai fida'un, babu fansa fihi a ciki ne, wala hullatun, babu soyayya a ciki ne, ai sadaqatun tanfa'u, babu wata abutaka da take amfani a cikinsa, wala shafa'a, kun babu wani ceto wanda zai auku bi gairi izini, ba da izinin Allah ba. Duk ceton da za a yi sai Allah ya ba da izini. Idan bai ba da izini ba kuma wannan ceto babu shi. In bai ba da izini ba wannan ceto babu shi. Wannan abin da na rana wa huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama. Wa bi qira'atin bi fatahi thalatha, wato abin da na ku ciyar da dukiya ku min qabla an ya'ti yawmun la bai'a wala qullata wala shafa'ata. Amma nan dai kamar da kuma gane la bai'un wala hullatun wala shafa'a duk dan mace, amma dai ga wata kira akwai fata. Wal kafiruna billahi, wanda suka kafir cewa Allah, aw bima furida alaihi, ko sun ka kafir cewa abin da aka sauka musu, kuma zalimuna, su ne azzalimai. Wanda sun ka kafirce ma shari'a Allah sun yi zalunci, domin ko ba komai dai irin yadda Allah ya musu haye girmamar da su da abinci da abin sha da komi, kuma su kafirce ma abin da ya ce, kun ga babu adalci ciki, akwai zalunci. Ya ce don shi abin nan zalunci wadda wa amurin layi fi gairi mahalli, aza al'amarin Allah inda Allah bai ce shi aka ce ma zalunci. Aw bi ikhtilafin abin nan, ko cikin saba sassaba wasu, fil ikhtilafi wal i'tidal alladhi yaqau, wannan da ke aukuwa. Innama abin nan innama baina atba'ir rusuli min ba'dihim, wato yana aukuwa ne bayan mabi abin nan, innama dama yana aukuwa ne baina atba'ir rusuli, tsakanin masu biyan manzanni, wato mabiyansu, min ba'dihim, bayan wucewar manzanni sai rikici ya faru tsakanin mabiyansu, saboda abin nan masu son shugabanci da kuma ya son duniyar da aka yi, ko da shugabancin ko da wani abu, to wannan shi ka kawo rikici tsakanin mabiyan manzanni. Wa amal mu'minuna mina, amma mu'mine daga cikin su, fala ya ta'addawna, wayannan ba su yin ta'addanci, su wayanda musulmi su ba su yin ta'addanci. In kaga ta'addanci ba musulmi ba ne. Laisu abin zalimin, don haka azalamai su a abin nan su a wayanda ka yin zalunci, wato yan ta'adda, su a azalamai. Fa amarahum Allahu bil infaqi, don haka Allah ya umarci musulmi su riƙa ɗibar dukiyar suna ciyarwa, isti'dadan li hifz dinihim, don su yi tanadin kare addinin su, wa anfusihim, da kuma kawunan su, min fariqil akhir, daga wancan ɓangare na kafirai. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah shi mana jagora. Wa ba'da an zakara, bayan ya ambaci annal ayati wal ahkam ja'a min Allah, lalle da ayoyi da hukunce hukunce sun zo daga Allah, da wasidatu rusuli, ta wasiɗan manzanni, ilan nasu, zuwa ga mutane, alladina la yazaluna mukhtalifin, mutanen da ba su gushewa suna cikin saɓani, bin nisbati lil imani wa kufrihim, da dangane da imanin su kuma da kafircewa su, da wa kufrihim, da kafircewa su, abin nan da waɗanda sun ka kafirce da masu imani. To fi ma ya ti sifatu zatin lahi, cikin ayoyin da za su zo bayanin sifar zatin Allah, alladhi anzala tilka ayati, Allah da ya saukar da wayannan ayoyi. Fa qala Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu alamu li zatihi ta'ala, wato in an ka ce Allahu, wato laƙabi na ga sunan Allah subhanahu wata'ala, don in an ka ce Allah Allahu to gudana, kuma kowa ya san Allah to ya san Allah na ake nihi gudana shi ɗaya Allahu. To Allahu Allah amma mahalicin bayi, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi, ai la ma'budu bi haqqin illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Duk wani abin bautar da ba Allah ba to abin bauta na ga masu bauta mai, amma ba da gaskiya ba, wato ba abu na wanda ya cancanci a bauta mai ba. Alhayyu Allah wanda an rayayi, ayi addaimu albaka, wanda tabbata ta da mammaci. Kun ga ba kamar mu mutane ba, duk wanda dan Adamu ya daɗe wata rana sai ka ji babu shi. To shi Allah subhanahu wata'ala ba haka ne yake, shi rayuwa ta wato dawwamamma ce. Alƙayyumu wanda ya isa matuƙa ga tsayuwa ga al'amura ne da na halittu ne, ayi al-mubalighu bil qiyam, wanda ya isa matuƙa ga tsayuwa bi tadbir khalqi, da tsara al'amuran halittu ne. La ta'khudhuhu sanatun, kuma an gaji ba ta riƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah bai an gaji nakasun, Allah bai an gaji wala nawmun, kuma Allah bai kwana. An gaje kun san mutum ya zanna yana dan tangaɗa kai wa dama ko wani ko gaba ko baya, shi aka ce ma an gaji. Annabu ko kwana ko in dai kwanan na mutum ya samu wuri ya aza ɓangare ne guda daɗa shi ta yi, shi aka ce ma kwana. To da an gaje da kwana babu wanda yake kama Allah subhanahu wataala. Allah bai kwana, Allah bai an gaji. Lahu ma bis samawati wa ma fil ard. Dan kun gani yanzu ya Allah na kwana, idan matsala ta same ka kana bauta mai yana can shi na kwana, wa ka hishe ka? Ba mai hishe ka. Kami ya warka in kashi na sun ka zo su baka sun gama sun ta su bai warka. Saboda haka wanda Allah bai yi wa shi kwana, shi yasa duk mutum bai cancanta a bauta masa ba. Duk wani aljani bai cancanta a bauta masa ba, don yana yiwa wata rana babu shi, yana yiwa wata rana yana kwana. Da abubuwan da dai sun ka shahi mutum na kashi ko boli ko abin da ya kama da shi. To shi Allah subhanahu wata'ala bai kwana. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sama da ƙasa kuma nashi ne. Saboda haka duk ya so ya azaita ka yana iya azaita ka, don kaya na yawa gare su. Ma fis samawati wa ma fil ardi don nashi ne. Milkan shi ka milkin su, wa khalqan kuma halitta ta wa abidan kuma dukkan su bayi ne na subhanahu wata'ala. Man dalladhi, wane ne? Ai la ahad yashfa'u indahu illa bi idni, babu wani guda. Wane ne zai yi ceto? Ai babu wani mutum guda zai yi ceto indahu a wurin Allah illa bi izni, sai da izini ne. Illa bi iznihi lahu biya, sai da izinin Allah a ciki ne. Saboda haka duk wanda zai ce maka wai ka bauta masa, ka taho ka bi shi, wai yana da wata hanya da zai bi kamin Allah ya sani duk ya kwashe mabiya ne ya sa su aljanna. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu mai iya ceton wani ya hana shi shiga azaba gaban Allah sai da izinin Allah. In ma irin wannan yana iya faruwa nan duniya zai faru, amma can da Allah ya mai da hankali ga abubuwa duka, kuma a ce wai nan za a yi mai wa gadan fara. Kun ga wannan ba shi yiwa. Ba shi yiwa. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, duk wata ya kurɗe ku bata, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ya nan ma bai na adiha, Allah ya sa abin da a gabansu, ai alkhalqu abin da a gaban halitta. Wa annahu ta'ala muhidun bi kulli ma kana, shi Allah subhanahu wata'ala ya kewaye dukkan abubuwan da aka halitta sun ka kasance. Wa bi kulli ma huwa ka'inun, kuma duk abin da za a halitta nan gaba wanda zai kasance Allah ya kewaye shi da ilimi ne. La yakhfa alayhi shay'un minhu, babu wani abin da ka boyuwa ga Allah cikin abin nan a sama da cikin ƙasa, ya san komi, babu abin da ke boyuwa gare shi. Saboda kun ga wannan ya nuna irin girman da Allah subhanahu wata'ala yake da shi, babba ne. Wato abin nan ya lamma bai na dima ma khalfahu min amri dunya wal akhirah, na al'amarin duniya da lahira duk ya sani. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, kuma ba su iya kewaye komi da ilimin Allah Ai la ya'lamuna shay'an min ma'lumati, ba su san komai ba na ilmomin Allah, illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya so an yu'allimuhum bihi, ya sanar da su da wannan abin minha. Wato idan Allah ya so ya sanar da su wani abu za su sani, abin da duk bai so ya sanar da su ba, ba za su iya sani abin da duk bai so ya sanar da su ba. Su wala yahiduna bi shay'in min ilmihi, ba su iya kewayewa da komai na ilimin Allah, illa bima sha'a an yu'allimahum bihi minha, sai abin da ya so ya sanar da su ciki minha, daga ilmomin nan. Bi akhbari rusuli, ta harshen labaran manzanni. Wa sai a kursiyu samawati wal ard, kursiyan Allah kadai faɗi ne ya dara faɗin sama bakwai da ƙasa, kursiyin kawai. Kila hada ilmu bihi ma, an ce kuma ilimin Allah ya kewaye sama da ƙasa. Wa haza qaulun da'ifa, amma wannan magana a ce wasu a kursiyu samawati wal ard, a ce a hada ilmuhu biha bihi ma shi aka nihi, ya ce wannan magana ce mai rauni. Wa in rajahu ba'dhum, ko da yake sashen malamai sun ce mata magana ce marinjayiya. Li'anna al-ahadisa, domin abin na hadisai, la tu'ayyidu, ba ta ƙarfafa wancan ra'ayin hadisai. Wa kadhalika lugha, haka nan lugha. Wakila an ce mulku, wato sai a kursiyu samawati wal ard, ay wa sai a mulku samawati wal ard. Wakila an ce kuma al kursiyyu nafsuhu, shi kansa kursiyin shi ake ni. Mushamilu alaihi ma, ya ƙunshi waɗannan sama da ƙasa, li azamati, saboda girma ne. Li hadisi, saboda hadisin da ya ce masamawatu sabu, sama bakwai ba su kasance ba bil kursi, in an ɗaure su an ka kaɗa cikin kursi ba su kasance ba sai ƴan tsino, wato ba su kasance ba sai ƴan tsino wayanda a misalin wannan abin da za a jefawa cikin duci, wato misalin abin da a ɗan tsino ƙwarai da gaske. Masamawatu sabo fil kursi illa ka dirhamin sab'a ulqiya fi tursi. Yace saboda girma abin nan, girma ne, ya ce abin nan, wato sama bakwai ba su kasance ba in an kada su cikin kursi illa ka dirahima sab'atin, sai face sun koma kamar dirhami bakwai, ulqiya fi tursin, wanda an ka kada cikin garkuwa. Garkuwa wani abu ne ga nan kuna gani ga 'yan sanda, yan ana faɗa sai ku ga wannan da suka sawa ga kai haka a ƙirjin su haka, shi aka ce ma garkuwa. Ko da an ɗauko icce an bugu ya buge ƙarhen nan bai kai ga cikin su balle ya cuta musu. Ko da an saro takobi sai ya sari ƙarhen nan bai kai ga jikinsu. To irin wannan an ɗauki ya kwarara guda bakwai an sa cikin miya an ka ce mai komi ba ce mai ba. To haka sama bakwai suke an ka kada su cikin kursi. Amma duk da haka wala ya udu hifzuhuma, tsare sama bakwai da ƙasa bakwai ba shi gajiyar da Allah, ay yus'iluhu, bai na waya shi. Ai as-samawati wal ardu, faki sama bakwai da ƙasa bakwai bai na waya Allah. Wa huwa al-aliyu, shi Allah maɗaukaki ne. Ai ta'ala, wato Allah madaukakin sarki, al-khaliqu, mai halitta. Wa huwa a'la min kulli shay'in, ya ɗaukaka saman komi da komi. Wa ta'ala fi kulli shay'in, kuma cikin komi girma ne ya ɗaukaka. Wala shay'a a'la minhu, babu wani abu wanda an mai ɗaukaka ga Allah. Wa huwa fawqa khalqihi bil qahri, Allah yana sama halittu ne da rinjaye. Al-azim, kuma Allah shine babba, al-kabir, wanda an mai girma. Ya Allah, ya man la ilaha illa huwa, ya hayyu ya qayyum, ya man la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ya man lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ya man la yashfa'u indahu ahadun illa bi izni, ya man ya'lamu ma bayna aydina wa ma khalfana wa la nuhidu bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ya Allah, ya man wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma. Ya Allah, ya aliyyul azim, roƙonka muke ya Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka raba mu lahiya da duniyar ga. Allah ka raba mu Lahiya da duniyarka. Allah ka kare mu daga sharrin duk wani mai nuhin mu da shi na kusa da na nesa. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka warkar da mu daga sabon ciwo da tsohon ciwo. Da darajar wannan aya da take madaukakiya, shugaba ayoyin Alkur'ani, Allah da darajarta Allah ka ɗauke mana sabon ciwo. Sabon ciwo ka ɗauke shi daga wannan jiha ta mu, jihar Kebbi. Allah ka ɗauke shi daga wannan jiha. Allah ka kwashe shi daga wannan jiha. Allah ka kuranye shi daga wannan jiha. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Duk wani mugu da adda mugunta, Allah ka yi ma jihar mu magani. Allah ka yi mana kuma kawa jihar mu magani. Ka zaunar da jihar mu lahiya kuma ka kuranye ciruta, sabon ciwo da tsoho daga Najeriya gaba ɗaya. Ka gafarta mana, ka yahe mana, ka sa aljanna makoman mu in kiyama ta yi. Ya Aliyu Azim, ya Sami'u ya Alim. Fa'idatu, wato fa'ida. Hadhihi al-aya qad ishtamala ala ummahatil masail. Wannan aya ta ƙunshi muhimmai manya-manya na mas'aloli al-ahliya, wato manyan matsaloli al-ahliya. Walidha qala alaihi salatu wassalam, da haka manzo Allah ya ce: inna azama ayatin fil Qur'ani ayatul kursi. Yace aya da ta yi kowace girma, aya dai ba sura ba, aya da ta yi kowace girma sunanta ayatul kursi, wannan ayar da muka ambata yanzu. Man qara'aha, wanda ya karanta ta, ba'asallahu lahu, ba'asallahu malaka, Allah zai aiko mala'ika, ya katubu min hasanati, yana riƙa rubuta ayyukan mutumin nan masu kyau, wa yamhu min sayyi'ati, yana goge mai ayyuka ne mara kyau, ilal gadi, har zuwa gobe, min tilka sa'a, daga wannan sa'a. Kamar yanzu misali in ka dibe ta haka ka ce: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. To idan mutum ya karanta ta kamar haka yanzu, kowannen ku in ya iya ta ga kai yana iya karancewa yanzu. Idan ka karanta ta, man qara'aha, duk wanda ya karanta ta, ba'asallahu malakan, Allah zai aiko mala'ika inda mutumin nan, ya katubu min hasanati, ayyuka ne na ƙwarai da ka rubutawa, wa yamhu min sayyi'ati, ya riƙa goge ayyukan mutumin na waɗanda ba su da kyau. Duk aikin da ya mara kyau sai a goge, mai kyau ɗaya aka rubutawa. Kuma ba za su daina wannan aiki mai muhimmanci ba ilal gadi, har zuwa gobe, min tilka sa'a, daga wannan sa'a sai zuwa gobe. Kamar yadda ka karanta yanzu, to mala'ika zai zo ya ci gaba da yi maka wannan aiki sai gobe daidai war haka kuma. Daɗa ya gama aiki ne, in baka koma karantawa ba, in ya gama sai ya taya ta. In Allah ya ma muwafaka kuma gobe war haka ka karanta, ya gama aikin ya gobe sai ya ɗauki sabon aiki na gobe shi ko zuwa jibi. Kun ga wannan sura tana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Wa qala alaihi salatu wassalam, kuma manzo Allah ya ce: man qara ayatul kursi fi dubur kulli salatin maktuba, wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ta farilla, lam yamna'ahu min dukhulil jannati illa an yamuta. Babu abin da ka hana mai ya shiga aljanna sai don bai mutu ba. Amma da ya mutu kan aljanna kan gidansu na su da abinsu, shiga gida ne ɗaya zai yi don nasu. Man qara'aha, wanda ya karanta wannan sura ayatul kursi, idza akhadha madja'ahu, in ya riƙe wurin kwana ne, yayi alwala, ya hau tabarma tai, kamin kwana ya kwashe shi sai ya karanta ta, amanahu Allahu ala nafsi, Allah zai bashi tsaro da aminci ga kai ne ranar babu mugun da ka zuwa wuri ne. Mugu ko na ƙwaro na, ba wai na aljani ko na mutum ba. Kuma ba shi kaɗai ba, wa jarihi, in yana da makwauci, shi ma makwaucin albarka ta kai gida ne. Ba makwaucin ɗaya ba, wa jari jarihi, da makwaucin makwauci ne, duk albarka ta kai wurinsu. Wal abayatu haulahu, da gidajen da a gehe ne duka, duk gidajen da a gehe ne duk albarka ta kai gare su. Saboda haka in za ku shiga kwana ku riƙa karanta ta, in za ku shiga kwana ku riƙa karanta ta. Allah ya gafarta mana Ya ƙara mana imani kuma ya ƙara mana tsoro ne, ya ƙara mana ibada ta yi, ya ƙara mana ikhlasi. A kula da wannan sura, tana da muhimmanci, wannan aya tana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Hadisin kuma gashi hadisi ne sahihi, ya ce hadisin sahihun min hadisi Abi Umama radiyallahu anhu, wa qala al-Albani hadisun sahihun, wanzur sahih al-jami'. To ci gaba, la ikraha fid din.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
To summa zakara hukuma atba'i tilka ahkam, sannan ya ambaci hukuncin mabiyan wannan ahkam, hukunce hukunci, idan lam takun fitina, in babu wani yaƙi baina musulmi, baina mu'minina wal kufari, tsakanin mu'mine da kahirai, in babu yaƙi, zaman lahiya akai. Wa wasafa kullu naw'in minha bin nisbati, ya sifanta kowane nau'i daga cikinsu dangane lima ya tamassaku bi, ga abin da ya karko da shi, mina ahkam, na hukunce hukunci, fi hayatihi a duniya, waya cikin rayuwa ce ta duniya, wa misali bil akhirah, da kuma misali ne a ranar lahira. Wa qala la ikraha bid din, babu tilasawa ga sha'anin addini ba. In dai ana zaune lahiya lau, babu yaƙi tsakanin musulmai da kahirai, to babu tilasawa, ba a cewa dole sai mutum ya musulunta in dai babu yaƙi. Ala dukhuli fi, ba a tilasa a ce sai an shigo musulunci dole. Idza qada al-kafiru li hukm al-islam, in dai kahiri ya miƙa waya, ya yadda da hukuncin da musulunci ya tsara wanda za a yi zama da shi da musulmi bisa ga wannan tsari, wa kana min ahli dhimma, kuma kahiri yana cikin kahiran amana, to babu tilasawa. Kada ta bayyana rushd min gai, hakika shari'a ta bayyana daga bata, wato kowa ya gane gaskiya, sai dai wanda Allah ya nuha da binta shi yake binta. Za a yi zahara, gaskiya ta bayyana, bil ayati bayyana ta da ayoyi bayyanannu, anna li imana rushdun, kowa ya gane imani shari'a ne, wal kufru gayyun, kafirci ko bata ne. Wa man yakfuru bi daguti, duk wanda ya kafirce ma daguti, daguti ana ash-shaytan, shaytan, duk wanda ya kafirce ma shaytan, aw al asnam, ko ya kafirce ma gumaka, wa huwa kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk wata halitta wadda bawa ya wuce haddinta da ita, ya kai ta inda ba bagiranta ba, min ma'budin, kamar wani wanda ake bautawa, aw matbu'in, ko wanda ake bi, aw muda'in, ko wanda ake wada. Wa yudlaqu ala al-fardi wal jami, shi dagutu ana yin idlaqi ne ga jama'a da yawa, ana yin idlaqi ne ga mutum guda. Wato duk wanda ya kafirce ma daguti wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haqiqa ya riko da ya giya amintacciya. Al urwatil wuthqa ay bil aqdil muhkam, ya riƙa kulli tabbatacce kyautatacce wanda bai kacewa. Lam fisama laha, babu kacewa gare ta, la in qida alha. Wallahu sami'un lima yuqalu, Allah mai ji ne ga abin da ake faɗi, alimun bima yuf'alu, ko masani na da abin da ake aikatawa. Ya Allah, ya sami'u, ya alim, ka tausaya mana Allah, ka gafarta mana, ka ƙara mana imani da lahiya, ka kare mu daga sharrin duk wani mai nuhin mu da shiri, ka kare mu daga cutar duk wani mai nuhin mu da cuta, ka warkar da sabon ciwo da tsohon ciwo. Ya Allah, ya sami'u, ya alim. Allah waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah waliyul ladina amanu, Allah shine waliyin waɗanda suka yi imani, ai nasirul ladina amanu, Allah shi zai taimaki masu imani.
In dai mutane imanin su da gaske ne, to babban mai taimakon su shine Allah. Don haka ko ba za a yi musu ba, tunda Allah shi an mai taimakon su, kun ga ba za a yi musu ba. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati, yana fitar da su min adh-dhulumati kufri, daga dufan kafirci, ila nuril imani, zuwa ga hasken imani. Amma walladina kafaru, wanda suka kafirta, awliya'uhum dagutu, waliyansu su ne daguti, yukhrijuna min an-nuri, suna hidda su daga haske, wato suna hishe su daga hasken imani, ila dhulumati, zuwa ga dufan kafirci. Abin da nan dhikrul ikhraji, cewa suna fitar da su, ya ambace shi in ma muqabalatu qawlihi, ko don muqabala da magana ta ta farko, ya khuriju min adh-dhulumati, Allah yana fitar da su daga dufai, ya ce su ko daguti suna hidda mutanen su daga haske. Ai wato au fi man amana bin nabi, ko ana nuyi wanda suka yi imani da annabi qabla bai sati, kamar a aiko shi mina Yahuda na Yahudawa, sun makafara bihi, bayan da sun yi imani da cewa ayan an aiko manzannin sun yarda da shi, ya an aiko manzon sun yarda da shi, bayan manzon ya to sai sun ka gaba cikin kabila su yake ba, sai sun ka kafirce mai. To kun gani ɗagutunsu ya fitar da su daga hasken imanin da sun ka shiga na imani da manzon, ya fitar da su zuwa ga kafirci na kafirci wa manzon. Walaika ashabun nar, wa'annan su ne yan wuta, hum biha khaliduna, an kaddara musu dawama ciki har abada, ma yake su na biya abada, in sun shiga wuta ba sai ta har abada. Summa zakara fi ma yati qissatayn, sannan ya ambaci kissoshi guda biyu cikin abin da zai zo azimatai ne, kissoshi biyu waɗanda an manya. Ihdahu ma turshidu, ɗaya tana shiryawa, ila anna man utiya shay'an min mulkin duniya, cewa duk wanda an ka ba wani abu na mulkin duniya, wa rubi'a ala akhwanihi, kuma an ka ɗaukaka shi akan ƴan uwa ne, da shi da su duk iyali gudana, amma sai Allah ya zaɓe shi ya ba shi sarauta, su kuma bai ba su ba. To duk wanda aka ɗaukaka ala akhwani, to ana faɗa mai Allah ya takabbar alaihim, kashi girman kai gare su, kai ya dore musu girman kai, yana walakanta su, yana nuna kamar ya ɗara su wani abu. Wala ya hukumu, kuma in matsala ta taso tsakanin su kashi hukunci, illa bima anzalallahu alaihi, sai da abin da Allah ya saukar gare su. Wa in lam yatawada, idan Allah ya ba mutum shugabanci, idan bai yi tawadi'i ba, ya dora kaskanta mutane, yana kunyata su, yana sa ane musu walakanci, to fa akhiruhu al-khizi wad dimar, ƙarshe ne a kunyata shi, wad dimar, a halaka shi gaba ɗaya. Wannan kissa guda ke. Saboda haka wanda duk Allah ya ba mulki, ya bagana an ba shi mulki, yana ta sa dokoki wayanda ka kuntata ma jama'a ce, kuma tsakani da Allah ya sani kuntata musu na ya kai, yana girman kai, in an kai mai magana ya ce shi wanda ya tsaya ya tsaya nan wurin, to shi har tara ƙarshe ne walakanta da halaka kuma. Wasaniya, kissa ta biyu, turshidu, tana shiryawa, ila annahu la su'ubata ala shay'in amara Allah bihi, babu wahala ga duk wani abin da Allah ya ce a yi. In dai Allah ya ce a yi abu, to babu wahala wajen yin abin nan in dai Allah ya ce a yi shi. Saboda ka aji waya ta kamawa zai iya sauƙaƙa shi, au hakama bihi, ko kuma abin da Allah ya hukunci da shi. Wa in kana bi zahiri su'uba, ko da ga zahiri yana da wahala, wa huwa inda Allah yasirun, tunda Allah ya ce a yi shi, to mai sauƙi na a wurin Allah, wa sahalun, kuma za sauƙi yake. Wal madaru ala sidqi niyyatil abdi, makewaya ta danganta ga niyyar gaskiyar niyyar bawa, wasu katihi bi rabbihil ali, da kuma amincewa ta da Ubangiji ne al-ali, wanda an maɗaukaki, wato Allah kenan subhanahu wata'ala. Wa qala alam tara ila alladhi haja Ibrahim.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Alam tara, shin baka yi gani ba, ila ladhi haja Ibrahim, zuwa ga wannan da ya jidali da Ibrahim, ai jadala Ibrahim bi rabbi, ya yi jidali da Ibrahim game da sha'anin ubangijin Ibrahim, li'ana ta wallahu mulka, don da Allah ya bashi mulki. Kun san wasu mutane ba su da tunani, in sun ka samu mulki sai su ga har da malamai suna iya hukuntawa. Kai babu wata islamiyya ga tarihin rayuwarka wadda ka yi karatu cikinta, amma kuma bokon ga da ka yi ba a gitta ma gare ba, amma ana magana addini kuma wai kai ma gitta za ka yi ka ce wai ba gaskiya na ba abin da an ka waɗi. To waɗannan da ka yi haka nan ba su gamawa lahiya da izinin Allah. Da izinin Allah ba su gamawa lahiya. Kowa ya tsaya inda ya sani. In ka tsaya inda ka sani ba ka da laifi. Kuma in dai da gaske kake tsakani da Allah, kowa biyo ka sai ya babbin ka bai ga kuskure ba, in dai ka tsaya inda ka sani. Allah ya taimake mu. Shi wanga mutum mai kawai Ibrahim yana kira zuwa ga Allah. Shi ya yi jidali da Ibrahim an atahu Allahu mulka, don dai Allah ya bashi mulki. Ai hamalahu badaruhu bi ni'amatillah, girman kai ne da ni'imar Allah da ya bashi ita ta ɗaukai ala zalika akan jayayya da Ibrahim. Wa huwa al-maliku al-kafir, shi wani mai mulki ne kahiri, suna ne Namaruzu. Namaruzu aka ce mai mulkin. Iz badalun min abin haja. Iz qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce, ai lamma qala lahu man rabbuka, lokacin da ya ce ma Ibrahim wane ne ubangijinka, alladhi tad'una ilayhi, wanda kaka kira mu zuwa gare kai Ibrahim. Shi Ibrahim Allah gana ka wane na wane kaka shiki da zinari an kai shi ko da azurfa? In mana bayani mu jiya wannan da kake kiran mu gare shi. Kala sai Ibrahim ya ce, rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, ubangiji na shine wanda ke rayawa kuma shi ke kashewa. Wato ubangiji na shine mai rayawa, shine mai kashewa. Kun ga Ibrahim ya ansa mai da wata ansa wadda ba ita ce ya tambaye shi ba, cewa Allahn kashin da zinari an kai shi ko da azurfa. Sai Ibrahim ya ce, a'a, rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, Allah ubangiji na shine wanda ke rayawa kuma shi ke kashewa. Ay ya khaliqul hayata, shi ka halitta rayuwa, wal mauta, shi ka halitta mutuwa, bil ajsad, cikin jikunkuna. Qala huwa, sai shi wannan kayarin da an ka ba mulki, sai mulki ya ɗiban, yaya zai yadda a ce Allah shi ka kashe a shi ka raya shi dai shi wa? Sai ya ce, ana uhyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Don haka ka yadda ni ma ubangijinka nake, tunda ubangijinka kashewa ya kai rayawa shi kai, to ni ma ina kashewa ina rayawa. Saboda haka ka yadda ni ma ubangijinka nake. Ya ce Ibrahim kamar ya tambaye, ya ce kaka kaka kashewa, kaka kaka rayawa? Ya ce a in mutane biyu sun kai laifi an kaje da su kotu, don an daɗe tun can da an daɗe hukuncin kisa in an kai shi sai shugaba ya sa hannu aka zartar da shi, tun da an saba da wannan. Ya ce to in an ka yanke wa mutane biyu hukunci a kashe su, to ina iya cewa su biyu a zo da su, ɗayan bilkatali in ce a kashe shi, kaga na kashe kenan ko? Ɗayan wal afu anhu, in mai rangwame, kaga na raya ke, ka ji wawa. Sai ya ce amma bari ka gani Ibrahim, wadda abi rajulaini, sai ya aika gidan yari an kato da mutane biyu a wanda adda hukuncin kisa. Faqatala ahaduhuma, ya kashe guda, wata rakal akhar, ya bar guda. Ya ce ka gani ko, su biyu hukuncin kisa an ka yanke musu, ka ga na kashe guda, wanga na raya shi, don haka ni ma ina kashe ina rayawa, ka amince ni ma ka bauta. Walamma ra'ahu gabiyan, sanda Ibrahim ya gane shi, da Ibrahim ya haza mutumin mai wayo na, amma wanda ya yi dinga sai Ibrahim ya gane wawa na kamar jaki. Haisu lam yafham ma'ana kalam, lokacin da bai fahimci ma'anar magana ba. La'anna ma'ana yuhyi wa yumiitu, don ma'anar maganar Ibrahim da ya ce ubangiji na rayawa shi kai kashewa ya kai, ma'anarsa ya khaliqul hayata, ubangiji na shi ka halitta rayuwa, wal mauta, da mutuwa cikin jiki. Kai ko ka ce wanda an ka raya an ka samu abin nan ka kashe shi, ba shi aka nihi ba, halitta rayuwa cikin ciki, cikin jiki da halitta mutuwa ciki. Qala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce muntakilin ila hujjatin awdah minha, Ya cira ta zuwa ga wata hujja wadda ta ɗarwa ga bayyana. Sai ya ce to fa inna Allaha yati bi shamsi, haƙiƙa Allah Ubangiji na yana zuwa da rana mina mashriqi, daga gabas da sahi. Kun ga daga gabas ta kabullowa. To don kakkai mai hauka, fa ati biha anta mina magharibi, kai ka zo da taka daga yamma. Don in ni ƙyale ka daga gabas ta Ubangiji na ta kai tuwa, kana iya gano wani wata, wani tauraro kusa, ka ce ga taka nan. Eh to don ka haka ne, ni Ubangiji na na haituwa da rana daga gabas, kai hito da taka daga yamma daidai sanda kai hituwa da tashi daga gabas. Kayan ya buga, ya buga, ya ga babu da za a yi hito da ita. Wa buhita alladhi kafara, sai an kaɗi mota wannan da ya kafirta, ai ta khayyara, ya ɗi mota wadda hishi, an kaɗi motar da shi, ya kasa abin da zai cewa. To kun ga wanda Allah ya ba mulki ya sa girman kai, kun ƙarshe ne kunya, kun ga ya kunyata. Yanzu inda ya tsaya inda yake matsayi ne na mai mulki, ya ban malamai su ko gana su magana, yana kunyata. To amma lokacin da ya wuce nashi wuri, ya shigo wurin da ba nashi ba, to duk sanda ka shiga ɓangaren da ba naka ba, to in akwai masu biyar kai yanzu suna ganin kuskuren ka da ka shigo ɓangaren da ba naka ba. Saboda haka kowannen ku tsaya inda yake. Malaman addini su tsaya ga magana su ta addini, sai dai kai dan boko zalla, abin da ya kamata ka sani da duk abin nan da ka karanto cikin boko, cikin addini akwai shi. Don kaka ji malamin addini na magana ka ce ina ya sani. Wani gwamna ya tashi tsaye da ɗanan chairman party. Da ya tashi tsaye da chairman party, sai ya nemi shawara. Ni ce to ranka ya daɗe, wannan mutumi kakka tsaye da shi. Ya ce don me zan tsaye, za ka ce kada in tsaye da shi? Mai ƙoƙari na ya dace. Ni ce ban ce bai da ƙoƙari ba, amma in ya shiga gaban ka baka cin mai. Ya ce ka diji malam, ku malam ba ku tsaya inda kuke, wallahi malam ba ku tsaya inda kuke. Ni ce ran kai a shiga ruwa lahiya. Ranar yana zaune sai ga waya ta. Ya ce malam, magana kuma shi gaskiya ta. Mutumin da wata ga muna nan muna rikici da shi ba. Ni na tsaya takara, shi ya tsaye da ɗan takara. Malam ai bai tsaya takarar gwamna ba, ka sai an kai wani an ka tsaye suwa. Mun yi haka nan da wani gwamna. Na ce mai wani kakka tsaye sai ciyawa. Ya ce min malam a tsaya inda ka sani. Na ce nan ban san nan ba ko? Ya ce eh. Na ce ba ko. An ka taho tsaye da ɗan takara, ciyaman fati ya tsaye da nashi, gwamna ya tsaya. An ka taho kayi sai da an ka lunka gwamna zai so 25 da linki da kashi, an ka buga shi ƙasa. Ina zama sai ga wa ce Allah ga wata malama, to ku dai mala ashe komai da kun sani. Wato su wanda a ɗan boko zalla azai ka in ka karanci Qur'ani da sunna baka san shugabanci ba. Shugabancin da shi na suka kunshe da shi, annabawa an riƙe da shugabancin ga sun yi shi, ba yanzu na aka yi ne ba, sun riga sun yi an da sun kai, kuma sun gwada da aka yi ne a yi nasara. Yau ce malamin addini za ka ce bai san wannan ba? Kusan gwamnoni uku mun kai haka da su, kowane ya sha kasa. Shi guda da ta kai ne ko'ina sai ya shirya ma ciyaman fati wani makirci wani wuri, sai an ka kama shi da laifi, sai an ka tsare shi, sai ya yi sauri ya taho ya naɗa wani sabon ciyaman, sai an ka tsaye sai takara, sannan sai ya wuce. Ko da an ka sako ciyaman fati shi ya wuce. Amma dai an wahala, an wahala in ba an shawarar malami ba, an wahala kuma an ji kunya. To Allah ya gafarta mana. Amma dan boko zalla shi kan boko da ya sani bai sa addini ba, amma dan addini zalla shi kan ya san komi da tsarin duniya da na lahira ya sani. Allah ya gafarta mana. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shaida mutane azzalimai bil kufri ila mahajjatil ihtijaji, zuwa ga samun hanya ta abin nan ta daidai wajen hujja. Hadi akhir qissati ula, wannan shine ƙarshen kissa ta farko. Abin nan sai abin nan ya cirata ila qissati athaniya, zuwa kissa ta biyu. To nan za mu kwana kuma insha Allah.
أهلا رمضان، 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 أهلا.